To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jami'an tsaron Najeriya sun miƙa ragowar ɗalibai 130 da aka karɓo daga hannun 'yan bindigar da suka sace su cikin watan jiya daga makarantar cocin Katolika ta St. Mary da ke garin Papiri a jihar Neja. Ɗaliban yara sun isa gidan gwamnatin jihar Neja ne cikin motocin bas shida tare da rakiyar ayarin sojoji cikin motocin sulke. Wannan dai shine kashi na ƙarshe na ɗaliban makarantar kwanan ta Neja da aka ceto daga hannun 'yan bindiga, kamar yadda mahukuntan Najeriya suka tabbatar. A karin farko gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan zargin da majalisar wakilan ƙasar ta yi na cewa an yi cushe a cikin sabuwar dokar harajin da ta amince da ita, wadda ake sa ran za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun 2026. Wannan lamari ya janyo takaddama kan ana neman a yi coge ta hanyar shigar da ƙare-ƙaren da babu su, wanda hakan ya sa majalisar ta kafa wani kwamiti na bincike. Shugabannin ƙasashen yankin Sahel mambobi a ƙungiyar IAS, wato Burkina Faso, Mali da Nijar, na damar da rundunar haɗin gwiwa mai ɗauke da dakaru 5,000 don yakar matsalar tsaro. Sojin da suka yi juyin mulki a Gini Bissau sun ke baiwa tawagar da ECOWAS ta aika don ganawa da su damar shiga ƙasar, lamarin da ya tilasta wa jakadun ECOWAS ɗin sauka a ƙasar Senegal. Bayanai sun ce daga ƙarshe dai Senegal ce ta tura ministocinta na harkokin waje da na tsaro suka wakilci ƙungiyar ta ECOWAS wajen ganawa da mahukuntan sojin na Gini Bissau. Idan za a iya tunawa, a makon jiya ECOWAS ta yi watsi da shirin riƙon ƙwaryar da sojin Gini suka gabatar bayan juyin mulkin da suka yi. 'Yan majalisar dokokin Algeria 407 sun fara muhawara kan ƙudurin dokar da ke da nufin haramta mulkin mallaka. Wannan dai ba shine karo na farko da ake gabatar da wannan ƙuduri ba Algeria, daidai lokacin da ruwa ya tsami tsakaninsu da Faransa, inda ake sa ran amince da ita wannan doka a ranar Laraba mai zuwa. Ƙudurin, wanda aka karkasa shi gida biyar, zai duba ne kan azabtarwa da kashe-kashe da kuma wawure dukiyar ƙasar da aka yi lokacin mulkin mallakar. Akalla mutane tara sun rasa rayukansu yayin da wasu sama da 10 suka jikata bayan da 'yan ta'adda suka kai musu hari a wani gidan giya da ke Afirka ta Kudu. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na dare a garin Bekkersdal, wani yanki da ke da tazarar kilomita 46 a yammacin birnin Johannesburg. Wannan shine harin kisan gilla na biyu da aka samu a ƙasar cikin makonni 3 kacal. A Sudan, wani harin jirgi mara matuki a guda daga cikin manyan kasuwannin Darfur ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 10 a ƙarshen mako, kamar da masu bayar da agaji suka sanar ba tare da bayyana waɗanda ke da alhakin kai harin ba. Harin na zuwa ne a wani ne da rikici ke ƙara zafafa a wani yanki na daban a ƙasar, abin da ya tilasta kwashe jami'an agaji daga Kadugli, yankin na kudancin ƙasar da ke ƙarƙashin ƙawanya kuma ake fama da matsalar yunwa a cikin sa. Wani babban janar ɗin sojin Rasha, Fanil Sarvarov, ya rasa ransa yau Litinin bayan bom ya tashi a motar da yake ciki, harin da Moscow ke cewa kai tsaye yana da alaƙa da Ukraine. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da manzo na musamman na Amurka Steve Witkoff ya ce ana samun sakamako mai kyau a ganawar da aka gudanar tsakanin wakilan Rasha da na Ukraine a Florida, a ci gaba da yunkurin Washington na kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ta matsa lamba ga Ukraine da Rasha don su amince da cimma matsaya kan yaƙin na kusan shekaru 4 nan ba da jimawa ba. A nan ma shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin janye kwararrun jami'an diplomasiyyar ƙasar daga ƙasashen duniya 30, ciki har da Najeriya. Bayanai na cewa matakin janye jakadun ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisar dokokin ƙasar, yayin da ƙungiyar wakilan jami'an diplomasiyyar Amurka ke korafi kan wannan mataki. Nahiyar Afirka ce ta fuskantar wannan mataki, inda aka dawo da jakadun Amurka da ƙasashen nahiyar guda 15. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta bayyana cewa ana fuskantar ƙarancin magunguna da sauran kayayyakin aiki a asibitoci da cibiyoyin lafiyar Gaza, a wani ne da Isra'ila ke ci gaba da tsaurara matakan shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin. Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Tattalin arziki, cinikayya da kasuwanci, ga Nasiru Sani ya shigo.
Tau sanar aiki.
To a labarin tattalin arzikin dai akwai labarin gwamnatin tarayyar Najeriya da ta bayyana cewa ƙasar, wato a cikin ƙasar akwai gidaje sama da miliyan.